Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bari muku bayani yadda za ku yin wani profit a nan a cikin Vidmate ɗin nan. So tun kwanan baya dai na jima ina so in yi wannan voice ɗin ko kuma video record in tura a cikin group saboda kowa ya gani. So amma ban ɗan samu lokaci da zan yi wannan abun ba sai yanzu. Dai sakamakon aikin da nake ɗan ina son ɗan gina studio haka wanda zan ɗan faɗaɗa wannan ɗina, YouTube channel ɗina, in ci gaba da bayani akan yadda abubuwa yake. Ina nan dai ina insha Allahu ina ta bin process akan abu. So idan ka shigo cikin Vidmate naka kamar haka, za ka danna nan wurin da ka ga, alhamdulillah. Aka danna nan wurin da ka ga an rubuta "go to use" ɗin nan, so za ka shige shi, za ka shige shi kamar haka. After ka shiga, za ka kalli an sa maka day 1, day 2, day 3, day 4 up to day 7. So abu ne wanda aka kammala shi a cikin kwana 7. A cikin kwana 7 za ka gama shi, ko kwana 5 ko kwana 4, saboda wani ɗin yana kammaluwa cikin sauƙi ba tare da ya kwana ba. Idan ka shigo day 1 kamar haka, inda ka ga rubuta day 1 ɗin nan, ka shige shi kamar haka. Kaga zai nuna maka kai joining Telegram group nasu. Kai joining Telegram group nasu nan inda kaga an sa add to ɗin nan. I'm sorry. Nan wurin inda kaga an sa add to ɗin nan, so a nan ne za ka danna. In kana da Telegram, zai yi direct naka zuwa cikin Telegram naka ya nuna maka, ya display maka group nasu. Sai ka shiga cikin group ɗin, sai ka yi joining ɗin group ɗin nasu. After ka yi joining ɗin group ɗin nasu, in ka fito, in ya kwana wannan za ga zero ne, ba wani reward da za a baka a wurin. Amma for the next one, day 2 ɗin, za a baka ₦200 idan ka kammala shi. Wato in ka shige shi kamar haka, zai ce ka sayi wani equipment, misali ka sayi na ₦4,000 ko na ₦10,000 ko 30,000 ko 80,000, za a baka wannan ₦200. In already ka riga ka siya tun kafin yanzu, kawai idan ka danna haka sai ka danna add ɗin. In ka danna add, zai kai ka direct wurin da zaka je ka sayi equipment. To kar ka sayi equipment ɗin, kawai ka danna back. In ka dawo after ya kwana, za su sake maka wannan ₦200 tunda already ka riga ka siya. Sannan day 3, sai ka zo sai ka danna day 3 kamar haka. Zai ce "Invite two friends and register to the app and verify the phone." So zai nuna maka kawai ka yi inviting mutum biyu ake buƙata, ba wai sai sun sa kuɗi ba. Mutum biyun nan kawai ka yi invite nasu su yi register. Ka bar su da customer care ɗin su, customer care za su contacting nasu, su rarrashe su wajen su ga sun sa kuɗi ko kuma wani abu mai kama da haka. So ba ka da alaƙa dai da sai sun sa kuɗi ba, sai sun sa kuɗi ba kawai. Ya zama sun yi verifying phone number su. Sun yi verifying phone number su. To verifying a nan bayi da wani wahala, don wani lokaci mutum register ma kawai idan yayi zai taho verified kawai ba tare da ya yi ba. Don a cikin wayan da na tura wa link suka yi register, ba kowa ne ya samu wannan matsalar verification ɗin ba. So idan suka yi register kawai shikenan ka gama da su. Sai ka je day 3, nan ma za a baka 50 naira. Sai ka je day 4. In ka je day 4, za ka ji an ce "Invite one friend to recharge." So sai ka yi inviting mutum ɗaya ya sa kuɗi, ko da ₦4,000 ne ko 10,000 ko 30,000, doesn't matter. So za ka yi inviting mutum ɗaya ya sa wannan kuɗi ɗin, sannan ka je next level, sannan ka je next level. In already kuma ka riga ka yi inviting mutum ya sa kuɗi, shi ma in ka buɗe kawai ka tafi ka ga link ɗin, kawai ka kwafe sai ka yi gaba. In ka dawo for the next day, za ka ga abun ya buɗe. Sai ka zo day 5, wanda ni ma a yanzu haka ina day 5 ɗin. Idan ka shigo cikin nan wurin periodic profit, shi ma wani abu ne na daban, zan zo in yi bayani a kansa. Idan ka zo ka kalli a periodic profit ɗin nan, a periodic profit ɗin nan za ka gani akwai 10 days, akwai 35 days, akwai 120 days, akwai 200 days. Gwargwadon abin da mutum zai iya investing a cikin waɗannan gidaje guda huɗun shine zai saka. Misali, idan ka saka ₦1,000 a nan, kana da 26% a cikin kwana 10. Idan ka saka ₦1,000 a nan, kana da 160% cikin kwana 35. Misali, mu shiga cikin deposit ɗin nan, sai mu saka cewa za mu sa 1000 misali. Za mu sa 1000. So a cikin kwana 10 za a dawo mana da 1,200. Wato a cikin balance naka da kake da yanzu, ina da balance kusan 3,000 ne da ɗari biyar. Misali, in zan sa ₦1,000, a cikin kwana 10 za a dawo min da ₦1,200 da naira 60. In na ba da wannan dubu ɗayan, za a dawo min da ita. Shi ma wani hanya ne wanda za ka samu sama da abin da kake earning. Shi ma zan zo in yi bayani akan shi. To amma yanzu dai ina ƙoƙarin nuna maka yadda za ka buɗe wannan box ɗin ne a baka wannan kyaututtukan gaba ɗaya. So haka 35 days ɗin nan, idan ka sa for 35 days, in ka sa 1000, shi ma a cikin kwana 30 ɗin nan za a nuna maka ribar da za a dawo maka 2,600. Kaga za an baka riban 1,600 kenan. To haka ne duka harkan 120 days da 250 days, sai wanda ka zaɓa. So then Sai ka zo, akwai 6 days ɗin nan, shi ma zan zo yin bayani akan shi. Duk dai saboda kada na makara ne yasa na yi wannan abun short, amma ba wai na shirya yin sa bane ba. Kawai dai saboda kada ya zama na makara ne shine na yi wannan abun in short. Kuma ina fatan za a fahimta. Wanda bai fahimta ba dai min magana ta inbox in mai ƙarin bayani akai. Insha Allah bari in ɗauki kiran ba.